Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan dai marabanmu. Sai da mu na sabon shirin namu dai a cikin labaran namu na yamma. Fatan kowane lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rahotanni sun bayyana cewa wasu kalar 'yan fashin daji sun shiga jihar nan ta wato dai ta Katsina, birnin Malam Umar Dikko Radda, yayin da suka yi awon gaba da marasa lafiya a asibiti. Masu saurare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin labaran namu har ƙarshe, domin jin yadda ta kaya tsakanin wannan 'yan bindiga ko kuma a ce 'yan fashin daji wanda ba sa jin tsoron Allah da kuma dai ranar gobe alƙiyama. Masu saurare, da kuma dai yadda ta kaya bayan an kwashe wannan marasa lafiya. Masu saurare, amma kafin nan dai za mu so dan ya kasance har wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashar ta mai albarka, da ku yi mana subscribing, danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan nama ko da shi da mun ɗora, tare da danna mana alamar comment da like kan bidiyon namu domin samun wasu bidiyon namu nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin da ba ma saurare. A halin yanzu dai rahotanni ya riga gama bayyana cewa wannan 'yan ta'adda ko da ce 'yan fashin daji lallai fa sun shiga jihar nan ta wato dai Katsina, birnin Malam Umar Dikko Radda, gwamna mai gaskiya, yayin da masu saurare suka samu nasarar kwashe wato dai wasu malaman asibiti da ma kuma wato dai marasa lafiya duka asibitin na jihar ta Katsina. Masu saurare, banda tsabagen rashin imani irin na ɗan ta'adda, masu saurare, ya rasa wanda wato dai wanda zai je ɗiba don mutanen gari duka haka. Masu saurare, duk ya je tsallake. Masu saurare, shine nan wato dai fa tafi asibiti ya je ya kwashe marasa lafiya. To Allah dai ya wadaran naka lalace. Masu saurare, da ya kun san cewa a halin yanzu Operation Fansan Yamma yana yin matuƙar ƙoƙari a arewacin Najeriya, musamman ma jihar nan ta Zamfara da Sokoto da Kebbi. Tabbas masu saurare, amma hakan fa bai fa hana wannan innan wato dai 'yan ta'adda fitowa su dinga cin karen nasu ba babbaka ba, musamman ma kalar su Bello Turji Kacalla da ma sauransu. Masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya wasu rahotanni sun bayyana cewa, masu saurare, wato dai mun ji wani abu da ake kiransa da ko mu ce dai jita-jita kan cewa an kama shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Amma tabbas masu saurare, a halin yanzu dai tabbas masu saurare, ingantattun sai har labarai sun bayyana cewa har yanzu dai shugaban 'yan ta'adda wato dai Bello Turji Kacalla yana nan a raye, kuma yana nan yana cigaba da cin karen nashi babbaka. Masu saurare, yanzu dai mu dai fatan mu Allah ya sa wato dai wa'annan an asibiti Allah bayyana su, Allah fito da su, kuma masu saurare, Allah tona wa'annan wato dai 'yan fashi asiri. Masu saurare, idan har masu shiriwa ne, to Allah ya shirya su, na kuma har ba masu shirya mana ba, to Allah mana maganin su. Tabbas da wannan kuma ma kawo ƙarshen shirin namu dai yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kuwa sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, subscribe da imani, amin summa amin. Asa kuma dace ba ikon gama da duniya lafiya.